Daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya biya, Allah ya saka da alheri. Allah ya mai kan mana da tsohon gwamnan mu Zamfara, Allah ka ci da shi gidan aljanna Firdaus.
A masu kallon mu, barkan mu da haka. Na san duk mai biya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV a kwana biyu ya ga mun ɗora mai labarin wannan yarinya wadda take fama da matsala a haɓarta, wadda mahaifinta ya yi tafiya kusan a shekara ko in ce shekaru ba a san inda yake ba, wanda ba su da abincin da za su ci, kuma ga wannan matsala wadda ta zama masu ƙarfen ƙafa, wadda za a yi mata aiki kusan sama ga naira 300,000, babu ko abincin da za su ci. Asali ma sai mahaifiyarta ta yi surfahau a dusar da an ka ɗebe wurin surfahau ɗin da ita aka amfani su sha ruwan ƙasarin da sunan abinci, ita kuma da sa ɗan ɗanta musu samu abincin da sun ci. Wannan alhamdulillah, bayan na yi bidiyon suna ɗora wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV da suna al'umma a shigo a taimaka masu. Wannan alhamdulillahi, ɗaiɗaikun mutane sun ka turo tallafi, mun samu tallafi na naira 21,000. Wanda bayan haka ne a tsohon gwamnan jihar Zamfara ko minista yanzu a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, a Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, birnin ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, ya ga wannan bidiyo, inda kai tsaye ya nemi a ɗauki wannan yarinya a kai ta asibiti, wanda alhamdulillahi an kai ta asibitin FMC ɓangaren da ake kula da matsalarta, wanda kamata ya ce ga gobe Alhamis kenan za a mata aiki, amma saboda yaji na aiki na ƙungiyar likitota ƙwararru sun ka shiga a Najeriya, yasa aikin ba a samu yi mata shi ba, wanda dole sai wata Alhamis ta sama, wanda kai tsaye 100% ya ɗauki nauyin wannan aikin da za a yi. Wanda nan take maganin da an ka rubuta mun ka je an ka sai mata wannan magani. Haka zalika ya turo kuɗi, wanda alhamdulillah kamar yadda muke gani ga nan, saboda wasu abinci da za su ci, ya ba da kuɗi wanda an ka so masu buhun masara guda, buhun dawa guda, da buhun shinkafa gwamnati guda, da buhun indomi guda, ko in ce kwalin indomi, da na taliya, da manja, da kuma abin da shahi maguna kala-kala, wanda duk an yi haka ne domin su samu abincin da su za su ci a lokacin za su zama asibiti. Wanda yanzu Allah ya kai mu jibi ranar Monday, ya Allah ya kai mu, wannan yarinya za a maida ta asibiti a ba ta gado. Ya Allah ya kai mu ranar Alhamis mai zuwa za a yi mata aiki, kuma duk wannan minista shi ya ɗauki nauyin wannan aiki. Haka zalika baya ga waɗannan magani da an ka sai mata za ta ci gaba da sha kafin ranar da an ka mata aiki, ga kuma kuɗi nan ya bayan na cefane, wanda za a yi amfani da suwa domin yin cefane a zaman da za su yi asibiti. Malama, ga wannan tallafi da shi tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ministan tsaro a ma'aikatar, ministan tsaro a ma'aikatar, ko in ce minista a ma'aikatar tsaro ta Najeriya ya baku domin tallafa ma rayuwa. Ko ya kun ka ji da wannan kuɗi?
To wallahi alhamdulillah, mun ji daɗi. Allah ya saka da alheri yadda ya ci da mu, Allah ka ci da shi gidan aljanna. Allah Ubangiji ka maimaita mashi, Allah ka rufa asiri, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi da sharrin maƙiya.
A yanzu yaushe rabon ku da ku samu irin wannan abinci, ƙila shinkafa ko dafa domin ku ci?
Gaskiya an daɗe insha Allah.
To ke da za mu aiki, ya kin ka ji?
Allah ya sa.
Ba ta mic ɗin. To ke da za mu aiki, ya kin ka ji?
Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya biya, Allah ya saka da alheri. Allah ya mai kan mana da tsohon gwamnan mu Zamfara, Allah ka ci da shi gidan aljanna Firdaus. Adda ya ba mu, Allah ka hore, Allah ka biya buƙata. Allah ya mai da shi gidan aljanna Firdaus, Allah ya mai da shi Zamfara. Allah ya sa shi a shugaban gwamnan na yanzu.
To alhamdulillah, wannan dai tallafi kamar yadda muka faɗa cewa an ba ku shine domin ku samu wanda za ku rinka ci a lokacin da za ku zama asibiti. Muna fata Allah ya ba wannan yarinya lafiya, ya kuma ƙarfafe ta, ya sa ƙila ita ma gaba ya zama tuta za ta taimaki wani.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare.
Da nishaɗantarwa.